Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. To wani daga ina ma za mu faro ne tukuna? Za mu dubi wasanni da aka fafata ne koko za mu dubi waɗanda ake shirin fafatawa ne koko za mu dubi waɗanda aka fafata tun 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 tuni kafin wannan lokacin? Babana ido ya rena fata fa ina ga maka, an ji jiki ne shi yasa kwana biyu ka ji ni shiru. Billahi lazi ido ya rena fata ƙwarai da gaske. Ai har sai da na kwanta asibiti na sha ruwa. Wallahi tallahi, amma dai alhamdulillahi gani yanzu garau na murmure kuma na da kan ganiya na ƙwarai da gaske. Alhamdulillah shine kawai abin da zan ce. Dan dai an ji jiki kam ƙwarai da gaske, amma kai kanka ka san duk abin da zai sani in yi hutun sati guda tabbas ba ƙaramin abu ba ne. To ido ya rena fata, na yaba aya zakin ta ƙwarai da gaske, amma ka san wani lokaci dama haka ya kamata, sai ana bincika takardun ka ƙwarai da gaske, ana kaɗe su, ana musu duba na tsanaki kai ma domin ka saka kanka a mataki mai kyau. Amma dai alhamdulillah tunda ka ji murya na garau a daidai wannan lokaci, na da kan ganiya na ƙwarai da gaske, na shiri ci gaba da ba da wuta ko shakka babu. Akwai gajiya, akwai kuma rashin cin abinci wanda tabbas wannan bayani haka yake, akwai kuma tarin abubuwa daban-daban wanda yanzu duk an riga an sha kansu, sai dai kuma a shirin tunkarar na gaba kawai shine abin da zan ga maka. Kwarai ku da gaske mutane daga sassa daban-daban ƙwarai da gaske sun lalube ni addu'o'i, muna godiya 100% da ma waɗanda suka tura saƙonni gabas da yamma kudu da arewa. Sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Ka san tun wasa da Barcelona ta murza lokacin da aka dawo daga hutun wasannin ƙasashe a ranar Alhamis, karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna, tun lokacin da ni ba ƙara jina ba. Ai ko tun lokacin da rikicin ga maka azumin ƙarshe ma bai yi ba. Billahi lazi ranar sallah ko asibiti ma na wuni na kwana ma in ga maka. Sai washe gari aka sallame ni. Amma dai tabbas akwai sakonnin waɗanda suka shigo sakamakon wannan nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta samu, musamman injiniya Abdulrahman Dunguru na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda baban Girjida shi ma tabbas saƙon sa ya zo, kuma muna godiya 100%. Mamamu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tabbas kai ma saƙon ka shigo a daidai lokacin da Barcelona take shirin tunkaran wannan wasa ko shakka babu. Mutane daga sassa daban-daban waɗanda suka tuntuɓe ni dangane da rashin lafiya na aka tura min saƙo in sayi magani in yi jinya in yi wa, duk muna godiya 100%. Zan lissafo su ɗaya bayan ɗaya, amma dai ka san ƙarya ne dama duk a wannan bayanin ba tare da sunan Nura Wailara tare da Alhaji Aliyu Sale Mahuta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba. Wannan ka a ko ina ne zan ga maka su, daga zarar sun ji dugu-dugu dama za su lalube ni, ya ne kam me yake faruwa? To sai dai mu ce Allah ya saka da alheri kawai, Allah ya biya ku a daidai wannan lokaci, musamman Nura Wailara na ƙungiyar ta Barcelona da shida Alhaji Aliyu Sale ta Gombe. Saje Fulka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shi ma bai ɗan kafa ba ko shakka babu, dan tabbas saƙon sa ya shigo. Sani na kowa shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da kuma Buhari Lafiyayye na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ya ce kwana biyu ya ji shiru, nace masa wallahi abubuwa sai a hankali. Abubuwa sai a hankali, tabbas takarduna sun taɓa na gama alhajin Allah. Usman daga Zaria shi ma tabbas saƙonsa ya shigo, muna godiya 100%. Akwai Hassan Keson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Manchester City, tabbas kai ma saƙon ka zo, sai dai mace Allah ya saka da alheri. Kabiru direban trailer na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tabbas saƙon ka zo. Da ina cewa ni zan lalube ka sai gashi kake laluba na, kana min jaje kana min addu'a. Yanzu dai alhamdulillah na murmure na da kan ganiya na kuma na yi garau insha Allah. Sai iya inda ƙarfi na ƙare kuma a daidai wannan gabar nan ne kawai za mu ƙara dasa aya ko shakka babu. Amma dai a wannan mataki muna godiya 100% da addu'o'i daga sassa daban-daban da waɗannan saƙonni daga sassa daban-daban, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Amma dai za mu ci gaba da ba da wuta ba tare da ɓata lokaci ba. Ka san a lokacin da na kwanta a ranar 30 ga watan Maris ɗin shekara ta 2025 ɗin nan, a ranar ne shafin Kurra cika shekara 5 cif cif. Na so mai wani shiri na musamman wanda za mu ɗan tattauna ƙwarai da gaske daga mutane daga sassa daban-daban domin ganin cewa an haɗa wani faifan bidiyo na wannan biki da za a yi ƙwarai da gaske. Dan ni ma abin ya zo min ne ba tare da na shirya ba. Sai kuma wannan rashin lafiyan ya zo wanda ya ƙara rashin shirin gabaki ɗaya, zama da cewar ɗan takaitaccen shirin ma da ne wanda mun tattauna da Buhari Lawan ƙwarai da gaske, shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, amma abin bai yiwu ba gabaki ɗaya. Kwarai ku da gaske bai ma yiwu ba gabaki ɗaya. To dai tabbas wannan shafi a ranar 30 ga watan Maris ya cika shekara 5 cif cif. Yawwa, a wannan mataki dama na ce zan ba da wannan sako ƙwarai da gaske kai tsaye wa ilahirin mutane waɗanda suke bibiyan wannan shafi. Ana maganar 15,200 da ƴan ɗori ƙwarai da gaske. Sai dai mu yi godiya da rawar da kowa ya taka tun daga ranar farko zuwa ga wannan mataki da aka yi na shekaru 5 ƙwarai da gaske. Bayan nan kuma za mu ba da saƙon tambaya ne. Kai a naka ganin yanzu idan an tare ka, an tambaye ka shin menene abin da kake ganin ya kamata a yi domin a inganta wannan shafi, menene abin da zaka ce? A comment section kawai zaka rubuta min shikenan.
Baka da wani damuwa, zan zauna in karanta dukan Allah ya ko da ban mai da martani ba gabaki ɗaya, tabbas zan karanta su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Kai a naka ganin menene abin da kake tunanin ya kamata a yi domin a inganta wannan shafi dan a ci gaba da ka bayanai gabas, yamma, kudu da arewa dangane da wato wannan shafi da kuma inganta shi gabaki ɗaya? Shine kawai abin da nake so ka faɗa. Yawa ɗan takaitaccen rubutun ka idan kai Allah da zan zauna in karanta shi cikin kwanciyar hankali da yardan Allah. Eh, zan karanta wannan bayani, menene abin da kake ganin ya kamata a yi domin a inganta wannan shafi, a ci gaba da ka bayanai gabas, yamma, kudu da arewa har a kai ga matakin da kowa zai samu abin da yake buƙata. Duk da na san zai biya, ka san kowa ya samu abin da yake buƙata kuwa ta babban abu ne, na ga maka ba ƙaramin abu ba. To a daidai wannan lokaci muna godiya da ƙoƙarin kowa, muna godiya da rawar da kowa ke taka. Shafin Kurra ya cika shekara 5, yanzu dai mu tara shekara kuma a wannan mataki ƙwarai da gaske. Amma kafin mu dangana ko ina, dole ne mu mika saƙon jaje na musamman ga shi ma mai kwai na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda tabbas akwai ibtila'i da ya faɗa masa. Ina ga jajiberin sallah ne ƙwarai da gaske wannan ibtila'i ya faɗa masa. Muna addu'a Allah ya kiyaye na gaba, wannan ma da ya faru Allah ya sa da akwai abin da ya tare. Ya shine addu'a mu ƙwarai da gaske a wannan mataki wa mai kwai na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka san tsautsayi baya wuce ranar sa. Eh, ƙwarai da gaske haka Allah ya rubuto abu, to muna addu'a Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya sa wannan din ma da akwai abin da ya tare gagarumi. Shine addu'an mu ƙwarai da gaske a wannan mataki, ko shakka babu. To wani daga ina ne ma za mu faro kam? Daga ina ne ma za mu faro ni shine abin da ban sani ba. Ko wata ƙungiya ta murza wasa, babu ƙungiyar da bata murza wasa ba. Barcelona da ita ce ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya murza wasanni ƙwarai da gaske. Dan sun fafata wasanni guda uku, biyu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya wanda duk sun yi nasara a cikin su, ɗaya kuma a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya shi ba. Sun doke Atletico Madrid, sun shiga wasan ƙarshe na gasar cin kofin wato Copa del Rey ƙwarai da gaske. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kuma malam da yiwuwar za a iya buga wasannin hamayya na El Clasico guda uku a ƙarshen wannan kakan wasan. Dan ana maganin yanzu kwanaki 15 daga ƙarshen watan Afrilu zuwa farkon watan Mayu za a buga wasan hamayya na El Clasico guda biyu. Ɗaya a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey ƙarshen wata, ɗaya kuma a wato tsakiyar wata kenan za a iya cewa tunda 11 ga watan Mayu ne na shekara ta 2025 ɗin shi ma za a fafata wasan hamayya na El Clasico a gasar cin kofin La Liga. An kowace ƙungiya ta taka rawa a gasar cin kofin zakaru ta kai bantanta. Muna iya ganin wani wasan hamayya na El Clasico kuma tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Real Madrid a wato gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, shi ma wasan ƙarshe ƙwarai da gaske. Nura Wailara babban burinsa haɗa wannan wasan. Mun ɗan tattauna da shi da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne ina gani. Ka san duk da fa abubuwa sai a hankali, amma ka san ba a rasa nono a rigayi. Duk da haka ina bin gayu na gama za mu je mu kalli ƙwallo a cikin anguwa kawai. Hankalin mu a kwance. To, mu faro daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tunda na taɓa ƙungiyar ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Ka san yanzu mafarki suke. Shugaban ƙungiyar ta Barcelona shi da kansa Joan Laporta bayanin dai ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona tana da daman da za ta yi mafarki. Ya ce mafarki a ko ina ƙofa a buɗe ke, za ka iya yin sa kuma a kyauta za ka yi wannan mafarki ƙwarai da gaske. Amma ya bayyana cewa a wannan mataki ƙungiyar ta Barcelona tana da abin da ake buƙata domin ta cimma samun nasara a wannan kakar, tare da wato samun abin da take buƙata na tabbatar da cewa ta samu kakan wasa mai kyau ko shakka babu. Ya ce dole ne su ba da cikakkiyar goyon baya wa mai horaswa Hansi Flick tare da togar 'yan wasansa saboda sun cancanci wannan goyon baya. To shi ma a nasa ɓangaren Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa tabbas mafarki yana da abin da yake zuwa da shi, kuma kowace ƙungiya tana da damar da za ta yi mafarki, amma shi ya bayyana cewa hankalinsa ya karkata ne ga aiki tukuru tare da mai da hankali akan abubuwan da suka dace domin taka rawar gani a wasanni. Nace rikicin fa babba ne tun da shi da kansa Hansi Flick yana wannan bayani ƙwarai da gaske. Shi da kansa ya ce kai aikin da yawa, ya ce aikin ja ne ƙwarai da gaske. To amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona duk wannan bayani da suke na mafarki na mafarki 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 gabaki ɗaya, magana ake ta nasarori a wasanni a gasar cin kofin La Liga da Copa del Rey da gasar cin kofin Zakaru, wasanni 21 kenan ba a doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba idan ban bata a lissafi ba. Wasa 21 tunda an tafi suna da 18 a ajiye. An dawo sun doke wato Osasuna, sun doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, sun kuma samu nasarar doke Atletico Madrid. Kaji sun mai da doke kungiyoyi kamar wani abun wasa cikin kwanciyar hankali. To shine dai Hansi Flick ya ce dole su shirya domin ci gaba da fuskantar abubuwa da ke tafi a gabansu, dan abubuwan da yawa. Nace ƙwarai da gaske, tunda ƙungiyar da take mafarkin lashe kofuna guda uku ta san abubuwan da yawa ƙwarai da gaske a gabanta ko shakka babu.
Na ɗan kalli karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Osasuna a gasar cin kofin La Liga hakan nan jefi-jefi, na kalli karawansu da Girona shi ma jefi-jefi, yanayin ƙwallaye da suka zira. Na kalli karawansu da Atletico Madrid kam kai tsaye, na kalli wannan wasan lokacin da ake fafata shi. Malam, wannan Lamine Yamal da kake gani ana cewar shekararsa 17 ba gaskiya ba ne. A bincika wannan shekarun wannan yaron ƙwallon da yake buga. Ka duba Diego Simeone ya ɗauki jerin 'yan wasa na baya mutum biyar ya jera tare da saka mutum uku a tsakiyar fili, wanda biyu daga cikinsu 'yan wasan baya ne su ma. Rodrigo de Paul ɗan wasan baya ne shi ma ai. Barrios ne kaɗai zan iya ce maka ɗan wasan tsakiya mai yin aikinsa kawai. To shine lissafin, amma duk da haka Yamal lokacin mintuna 45 na farkon nan ya ɗauki ƙwallo yanka su yake yadda ka san wani wuƙa ta samu, menene zan ci maka, kama wuƙa mai zafi ta samu roba ko wuƙa mai zafi ta samu biredi, haka yaron da yake shiga cikin su yana fita. Ka duba ƙwallon da ya ba da takardar sallama wa Ferran Torres ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Wannan ma lissafi ne, wai mutum biyar da aka jera tare da wannan mutum biyu waɗanda duka sun ƙware wajen tare ba sun gagara hannun Lamine Yamal taka irin wannan rawa. Nace to wannan yaron maye ne dama, kamar da ya faɗa, uzuri da ake na cewa wai akwai matsin lamba, akwai matsin lamba, ya ce matsin lamba uzuri ne, shi bai ɗauke ta a matsayin wani abu ba. Nace tabbas haka bayani yake, tunda irin waɗannan wasanni suna zuwa da nasu tashin hankali da nasu matsin lamba, amma Yamal ko na minti guda baya gwada yana ɗauke da wannan irin abun a kafaɗarsa ƙwarai da gaske. Yaron nan akwai rikici tattare da shi. Na ga Ishaka wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire shi da kansa an haɗu wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey yana ce min akwai rikici. To rikici kan ma ba a fara shi ba tukuna, tunda yaron nan gabaki ɗaya shekararsa 17 ne kawai. Kai, akwai wani ƙwallo da ya ɗauka ya yanki Ronaldo namba ukun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, ya fita ya sallame Pedri, Pedri ya zura ƙwallo a raga ya dawo da ita wa Rafinha. Nace ka kwafsa alajin Allah. Kai, da na kalli yaron nan har ji nake kamar in ɗauki kayan aiki kawai in fara aiki a dawo fagen daga a ci gaba da ka bayani gabas da yamma kudu da arewa, amma jikin ba za a yi masa hanzari ba tunda an kwanta asibiti yanzu sai an lallaba. Dan na sha masifa an gaya maka, aiki tukuru kullum ana ta masifa ba hutu, an zo ana masifan na zo ba na cin abinci duk ni kaɗai shuru kawai ne in ga maka bayani kawai suke ni ina tunanin yin da za in warke in ɗauki kayan aiki in ci gaba da bayani kawai shine kwanciyar hankali na. Hansi Flick mai horis da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kwanciyar hankalinsa ko shine lashe kofunan da ya tisa gaba a wannan kakar. Mutumina Hansi Flick ya bayyana cewa abin da yake jin daɗi, abin da yake ƙara burge shi da tawagar 'yan wasa da yake da shi a daidai wannan lokaci shine duk jerin 'yan wasansa kowa yana so ya ba da iyakar abin da yake ɗauke da shi, ya ba da iyakar iyawansa a filin wasa a kodayaushe. Ya ce yana da 'yan wasa ƙwararru masu nagarta, nagarta ta musamman shine bayanin mai horaswa Hansi Flick. Nace maganan ka dutse, dan in muka ce za mu ɗauki tawagar 'yan wasan ɗaya bayan ɗaya tabbas za mu ga cewar 'yan wasa ne masu nagarta a cikin zon Hansi Flick. Hansi Flick ya bayyana cewar yana alfahari da tawagar 'yan wasa da yake da shi, ya gamsu da rawar da suka taka kuma ya ji daɗi yanayin yadda suka riƙe ƙwallo mintuna 45 na farko suka taka rawa tare da hukunta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, inda ya bayyana cewar a mintuna 45 na biyu da suka rasa ƙwallon tabbas sun mai da hankali wajen tare gida kuma sun tsira da abin da yake buƙata su tsira da shi cikin kwanciyar hankali kamar da mai horo sun ya bayyana. Hansi Flick ya ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bayan hutun bikin Kirsimeti sun inganta, sun gyara kansu, yasa suka tsinci kansu a wannan mataki. Kana da jani ko kuma kana da alaman tambaya dangane da wannan bayani? Hansi Flick ya riga ya cire bayani ƙwarai da gaske. Ya ce doke su da Atletico Madrid ta tun a matakin farko shine abin da ya dace tun a watan Disambar da ta gabata. Mutumina Hansi Flick shi ba a taɓa doke shi a wasan ƙarshe ba. Shi yasa Ishaqa wakilin Real Madrid ce akwai rikici. Sa Alhaji Aliyu Salamu Tuku da Sunura Waila da jira suke kawai lokaci yazo. Shugaban magoya ba ya sa ni aka ba a kafafen bidiyo, a kafafen bidiyo ba naka kwantar da hankalinka mun da insha Allah ko shakka babu. Hansi Flick ya jinjina wa 'yan wasansa masu nagarta ƙwarai da gaske a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona, dan ya ce yana da ƙwararrun 'yan wasa masu nagarta a matakin farko kamar da mai horo sun ya bayyana. To rikicin Barcelona a wannan matakin shine maganar raunukan 'yan wasa. Usman Bala na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya kira ni, nake masa kai na murmure mu je zuwa kawai yanzu kan. Hansi Flick kalubalen sa kamar na faɗa shine magana ta raunuka. Dan bayanai sun tabbatar da cewa Pau Cubarsi ya bar filin wasa da ɗan takaitaccen rauni wanda ya ɗan sa shi bai ji daɗi ba ƙwarai da gaske a ƙarshen wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Inigo Martinez ko ya karkare wasan tare da samun ƙarin nauyi ne akan kafafuwansa saboda ya buga wasanni da yawa Dan haka gajiya ta kama shi, yasa ake ganin cewar ƙungiyar ta Barcelona sai ta nazari kan lafiyar waɗannan 'yan wasa guda biyu kafin ta yanke hukunci shin za su iya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis koko ba za ta tunkare su koko ba za su tunkare shi ba. Rafinha shi ma an ce ya fita da wannan wasa a gaje, ya gaji ga baki ɗaya karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Yake to ai dama Rafinha kamar rikicin da yake kansa da yawa. Ya je kudancin yankin Amurka nan ya buga ƙwallo, ya da ya tunkari wasanni, ina ga maka dole ma ya gaji ne kawai. Kuma irin waɗannan wasannin wanda tabbas ana buƙatar abubuwa da yawa tattare da kai, akwai rikici ko shakka babu. Kai babban bidiyon nan fa lallaɓa kawai muke. Muna lallaɓa ne dai, ana sharar bagi ne kafin a da a ci gaba da tafiya akan matakin da ya dace ko shakka babu. To Barcelona dai kafin mu tsallake ta bayanai sun tabbatar da cewa an yanke hukunci kan bayanin Dani Olmo shi da Pau Victor kan maganar rajistar su ko shakka babu. Dani Olmo da shi da Pau Victor dai bayanai a hukumance sun tabbatar da cewa ba a cire rajistar su ba, suna nan, babu inda za su ce za su ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har zuwa ƙarshen kakan wasa. Hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ta lashe takobin ɗaukaka ƙara dan ta bayyana cewar ƙwarai da gaske wannan hukunci ba shine abin da ya dace ba. Barcelona ta karye doka kuma yanzu dan haka dole ne sai an dakatar da waɗannan 'yan wasa guda biyu kafin a ne a ci gaba da fafata wasanni a gasar cin kofin La Liga ba tare da su ba. Amma dai lissafin Barcelona gabaki ɗaya karkare ne akan matakin a ci gaba da fafata wasanni tare da waɗannan 'yan wasa tunda an riga an yi musu rijista. Yanzu kan kwana nawa ne rage ma kafin a karkare kakar wasan? In ban da lamarin su Javier Tebas da damuwansu ba da Allah Annabi. Magana ya riga da ya kare yanzu kan ai. Ba wani sauran dogon bayani a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Kakan wasan ta riga ta kammala, a bar su kawai su karkare kakan wasa, kakan wasa mai zuwa kuma shikenan sun riga sun shawo kan damuwoyin nasu da ba maganar wani ƙalubale ta maganar rijistar 'yan wasa. Bara dai mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Ka san me? Mu bar Barcelona haka. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina, wato Chelsea, saboda Chelsea ta murza wasa karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Za mu dawo sansanin Real Madrid din, karkada za mu dawo ƙwarai da gaske insha Allah. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, Chelsea ta taka mataki mai kyau ne a yunkurinta na samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Don wannan nasara da ta samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham tabbas nasara ne wanda ya kai ta ga mataki na gaba a yunkurinta ne na samun wannan tikiti na dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Dan yanzu wannan nasara ya tabbatar da cewa ta shiga matakin maki 52. Tazarar maki 5 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest wacce take mataki uku a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ce to fa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea abubuwa sun shiga lissafi mai kyau ƙwarai da gaske saboda nazarinta ya kare akan samun wannan gurbi. Na ce yanzu wannan ƙungiyar ta Chelsea ita ce take yunkurin zama babbar ƙungiya, ita ce take yunkurin ci gaba da zama akan matakin da muka san Chelsea, ba kamar yadda a da a baya mai hoyo so yake bayanin ba sa fafutukar neman lashe gasar zakaru, a ba sa fafutukar neman lashe gasar ajin Premier Cup, ba sa fafutukar neman tikitin shiga gasar zakaru saboda ba haka lissafin su yake ba. Amma yanzu daga yanayin wasanni da suke buga kawai idan ka kalle su ka san akwai abin da suke ƙoƙarin cimma ƙwarai da gaske. Gashi sun samu sun dan ƙara zakuɗawa, sun tsere wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City kuma dudan in ka dubi jerin ƙungiyoyi fafutukar neman shiga wannan jadawalin ƙungiyoyi da za su dangana gasar cin kofin zakarin rikicin babba ne gaskiya har yanzu ba a ma fara rikicin ba tukuna, tun da yanzu saura wasanni 8, ka bari a ce saura wasa 5 ka gani a ƙara buga wasanni 3, nan ne za a ci gaba da rikici ƙwarai da gaske a fafutukar mai neman tikitin shiga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Newcastle United tana nan, Manchester City tana nan, ga Chelsea, Nottingham Forest ana iya cewa ta ɗan tsere musu gabaki ɗaya. Su Brighton ma duk ba a bar su a baya ba ƙwarai da gaske a wannan fafutuka na neman tikitin mai shiga gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma ka san shi wasan hamayya, idan ƙungiya ta samu nasara a wasan hamayya jin daɗin samun wannan nasara daban yake da komai. Yawa idan ka san jin daɗin samun nasara a wasan hamayya to tabbas wannan doki Tottenham da Chelsea ta shine abin da ta samu ƙwarai da gaske a wannan kara. Kaga yadda suke murna bayan wasan, 'yan wasa suna taya junansu murna. Nicolas Jackson ya dawo. Nicolas Jackson ƙwarai da gaske ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya da kan ganiyarsa, ya da cikin wannan wasa, ya murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Abun mamaki Sai gashi Cole Palmer karo na farko ya bada tallafin zura ƙwallo tun ranar 1 ga watan Disambar 2024. Ana maganin wasanni 16 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya saro ƙwallo mai kyau, Enzo Fernandez ya dasa ta da ka ina ga maka. Magana ya riga da ya ƙare. Yanzu haka lissafin alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa Cole Palmer da kakan da ta gabata zuwa yanzu tallafin zura ƙwallo da ya bayar tare da ƙwallaye da ya zira sun kai matakin 54. Kaga wannan tallafin da ya bayar tabbas zai taimaka wa ƙwarin gwiwansa, zai farfaɗo masa da karsashinsa, zai taimaka masa ya ci gaba da taka rawa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙwarai da gaske a wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci. Na gaya maka Chelsea tana buƙatar Cole Palmer yanzu ya da kan ganyensa. Gashi ya bada tallafi a daidai lokacin da ya dace. Gashi kuma ruhinsa ya dawo. Nicolas Jackson ba shine ruhinsa kuma ya da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, don haka lissafin ana iya cewa ya tafi ne a daidai lokacin da ya dace wannan ƙungiya ta Chelsea. Amma kuma mu ma ƙarya muke idan muka ce ba za mu tsaya mu jinjina ɗan wasa Moises Caicedo a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea ba. Kai wannan rawa da Moises Caicedo ke taka rawa ce da ya cancanci a jinjina masa ƙwarai da gaske. Kana ganin yadda yake raka ƙwallo fa, zai raka ya karɓo ya raba, duk shi kaɗai yake wannan aiki wa ƙungiyar ta Chelsea. Har ƙwallo ma zira raga rashin rabo aka kashe ta. Amma dai yana taka rawa ƙwarai da gaske wannan ƙungiya ta Chelsea a wasanni da suke fafata ina ga maka. Kai lallaba muke fa a hankali a hankali. Kar mu irin ta Jamil B Adam da yazo ya ce ai matsalan ka kenan, kai zaka ce za a lallaba sai kai awa guda. Allah yau kan ba zan yi awa guda ba. Ba abin da zai sa ni yi awa guda insha Allah. Zan dai lallaba ne a hankali a hankali. In iya faɗi iya ɗan bayanin da na gani kafin kuma mu ɗora a hankali a hankali idan bayanan suka ci gaba da zuwa akan matakin da yake. Kai Chelsea a mintuna 45 na biyu sun taka rawa maganin gaskiya. Gaskiya sun yi ƙoƙari saboda sun sauye yanayin wasan da suke buga. Kuma abin da ya bani mamaki shine a ƙarshen wannan wasa ma irin salo da mai horaswa Enzo Maresca ya sauya saboda yana tunanin sakamako yake buƙata. Enzo Maresca yake tunanin sakamako canje salonsa saboda yana buƙatar sakamako, shi da ya yi imanin cewar ba a buga ƙwallo sai ta wannan salo guda ɗaya ta inda yake so a buga sun. A akwai abin mamaki a ciki. Ka gane cewa kowane mai horaswa idan ya shiga matakin lokacin da ake buƙatar sakamako hankalinsa yana dawowa kenan. Ai duk ba mahaukata ba ne, sun san me suke, kawai iskanci ne wani lokacin ina ga maka. Amma dai wannan nasara tabbas mataki ne mai kyau ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ta taka a yunkurin ta na samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Ƙungiyoyin ai guda biyar ne ba huɗu ba. In kuka yi ƙoƙari ko a mataki na biyar ko ƙare, eh shikenan magana ya riga da ƙare. Amma ba ƙare ba sai ku dage ku lashe gasar cin kofin conference ɗin nan. In kun lashe conference kuna da tikitin dangana gasar cin kofin Europa kai tsaye. Kaga dai ko ba komai ai ba ai asara ba. To shine lissafin. Eh shine lissafin. Kwarai ku da gaske bara dai mu zuba ido mu ga lamarin ƙungiyar ta Chelsea yanda zai kasance, wanda tabbas a wannan kara sun ba da ruwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, sun kore Tottenham, sun kuma tabbatar da cewa sun kwashi cikakkun maki uku a filin wasan su na Stamford Bridge. Kai nasaran da 'yan wasan Chelsea da wato murnar da suke kai, mai horaswan murnar da ya tabbatar maka da mahimmancin wannan nasara a gare su. Kamar ni Abubakar Musa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham din ma ya kira ni kai na yi zafi lokacin na fara shiga zirga-zirga na fa, ka san halina ba zama kawai, wanda zama za mu yi kwana nawa ina zanne, kusan kwana 6 zuwa 5 ina zanne ba. Hawa malam, ai dole mu koma a ci gaba da fafutuka da mu ta hanyar da ya dace na ga maka. Amma dai za mu zuba ido kan lamarin Chelsea nan da 'yan kwanaki masu zuwa mu ga abin da Cole Palmer tare da Moises Caicedo da shi da ɗan wasa Nicolas Jackson wanda ya dawo a gudumar da za su ba ƙungiyar a yunkurin su da dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a kakan wasa mai zuwa. Ka san me, mu ajiye su, mun san za su tunkari Legia su a wato mako mai zuwa bayan sun murzale ta a gasar ajin Premier. Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool, mu kalli fafutuka a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila tukuna. Sai mu Arsenal mu shiga Real Madrid dan akwai bayanai da suke alakanta waɗannan ƙungiyoyi na gama. Akwai rikici ba mako mai zuwa ba Arsenal da Real Madrid akwai ɗiban ƴan kallo na gama. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yunkurin su na lashe gasar ajin Premier yana nan akan matakin da ya dace. Yasa su Buhari lafiyayye na ƙungiyar ta Liverpool suka yi ta kira suka yi ta laluba na wai me yake faruwa ne? Ya ce masa kar ka damu, faifan bidiyo zai zo ka kwantar da hankalinka. An murza wasan hamayya na birnin Merseyside shiru. Jamil bi Adam tun da muka tattauna da shi nake masa ba kanta. Ya kira ni na ji da ɗan sauƙi nake masa eh to shikenan. Sai ki to ba damuwa yanzu a ƙyale ni sai lokacin da na murmure kawai. Ai na ga maka ido yare na fata amma alhamdulillah. Eh ƙwarai da gaske dole mu gode wa Allah ko shakka babu a wannan mataki. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ma dole su ƙara gode wa Allah saboda yunkurin su na lashe wannan gasa na ajin Premier yana nan akan matakin da ya dace.
In kware ku da gaske, saboda doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ya ƙara tallafa musu, dan yanzu suna buƙatar nasarori guda huɗu ne kacal domin ganin cewa sun kammala fafutukar neman lashe wannan gasa gabaki ɗaya, an kulle ƙofa kawai, magana ya riga da ya ƙare. Nasara huɗu kacal shine abin da suke buƙata a wannan mataki don su kammala lashe wannan gasa. Karawansu da Everton da ya wasan hamayya na birnin Merseyside ɗin nan, ba wasan ya wani kyau ba ne gaskiya. Duk da lokacin ban kammala murmura ba, ina ganin wasan da ina kallon sa ne, ina kallo na haka kamar dai durdur haka nake kallon sa. Amma na kalli wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ta da Barcelona kai tsaye, na ga maka na fahimci wannan wasan gaba ki ɗaya. Maganar gaskiya shine wasan bai daɗi ba, kuma wasan bai gamsar ba, shine kawai abin da zan ga maka. Amma menene abu mafi muhimmanci a wannan karawan ga Liverpool? Maki uku. Kuma sun samu wannan makin, kaga shikenan, magana ya riga da ya kare. Ba wani sauran dogon magana da za a tsaya ana yi dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ƙwarai da gaske. Yawa, amma alƙalin wasa ne ma ni rawar da taka shi ne fi damuna, ina ga maka. James Tarkowski nan tuntuni ya kamata a bashi jan kati. Wannan takun da yawa Alexis McAllister, ko a yaƙi ne, ko yaƙi ake sai an dakatar, in dai akwai alƙali a cikin yaƙin za a dakatar a ce masa ya fita. Wannan yayi niyan kashe mutum ne, maganar gaskiya. Dan kaga takun da ya masa taku ne na gani in faɗa ƙwarai da gaske. To bayan nan kaga kuma gwagwarmaya da aka yi ta yi ni cewar ƙwallo da Diogo Jota ya zira ya kamata a kashe ta. David Moyes yana hayaniya, Arne Slot shi da kansa ma za goyi bayan cewar wannan alƙalanci da aka yi bai dace ba saboda dokar ba ta yi daidai ba. Su da kansu ba, su kaɗansu na ga maka, ka ji hauragiya a wasan hamayya na birnin Merseyside ɗina ga maka. Alƙalan wasa kenan a gasar ajin Premier babu ruwansu, su za su gauraye lamari ne kawai su bar masu sharhi da aiki. A zo a yi ta warware bayani gabas da yamma, kudu da arewa, wannan ya ce wannan, wancan ya ce wancan. Rikici dai ba zai taɓa karewa ba ƙwarai da gaske a cikin gasar ajin Premier ko shakka ba. Amma dai a wannan kara 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool sun tashi sun tsaya kuma sun ba da abin da ake buƙata. Amma fa in an ce 'yan wasa sun tashi sun tsaya, ka san a kodayaushe za a ce maka Mo Salah, Mo Salah, Mo Salah ko Dominic Szoboszlai ko Cody Gakpo. Amma a wannan kara ba su ba ne ƙwarai da gaske. Diogo Jota shi da Curtis Jones su ne mutane guda biyu waɗanda suka taka rawa a wannan karawa, suka tashi suka tsaya. Diogo Jota wasa 11 bai zira ƙwallo ba sai a wannan kara. Kaga kuma irin ƙwallon da Diogo Jota yake ci shine irin ƙwallon da ya zira ƙwarai da gaske a wannan karawa. Sai ya ɗauki ƙwallo zai yanki ɗaya, biyu, uku a cikin akwatin yadi na 18, ya kuma nemi mai tsaron raga ya ce ka kama in ka iya. Abin da yake nan a wannan karawa, ya ɗauki ƙwallo ya yanke su ɗaya, biyu, uku, ya zira wannan ƙwallo a raga cikin kwanciyar hankali. Abin da ya fi bani mamaki shine Curtis Jones da ya buga lamba biyu. Billahi lazi, na gama tunanin Jarell Quansah zai saka, da na ga babu shi ma na bincika na ga kai. Ka san lokaci ko lokacin da muka zauna muna kallon ƙwallo, akwai da ya zo yana mun wani tambaya kan ƙwallo, nace masa kai ni fa yanzu ƙwallon nan an tafi an bar, ina ƙoƙarin in kamo abin da aka wuce ni ne. Yace ya fahimci haka, dan wai ni kan ya san idan ya mun tambaya akan ƙwallo zan bashi ansa ko kuma ya ne ko mun kashin ansa ne sai na bashi wani bayani wanda bai san da shi ba. Amma ranar kan na makale, ya ce min ya akai Curtis Jones yake buga lamba biyu, babu Jarell Quansah ne ko kuma babu Joe Gomez? Nace masa ni dai na san Trent Alexander-Arnold bayana, na kuma san Conor Bradley bayana. Wanda bayan karkare wannan wasa, mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar Liverpool ya yi bayani ƙwarai da gaske dangane da raunin Trent Alexander-Arnold har ma da Joe Gomez. Ya ce kai ba fa ya tsammanin sa nan da kwanaki masu zuwa gaskiya. Ya ce nan da makonni masu zuwa baya tsammanin Trent Alexander-Arnold ko Joe Gomez ɗaya daga cikin su ya dawo domin ya zo tallafa ƙungiyar Liverpool. Ya ce to Curtis Jones ka samu wuri kenan. A Curtis Jones ya share ɗaki a gurbin lamba biyu, zai ci gaba da buga wannan gurbi a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ka san dama wani lokaci 'yan ƙwallo, kamar yadda wani mai horo sun mai ke gaya mana, ba wai ka iya buga gurbin ka ba ne kaɗai. Wani lokaci yana da amfani ka iya buga gurabe daban-daban saboda za ka tallafa mai horas da kai ya samu ya dinga amfani da kai a guraben da za ka tallafa ƙungiyar ka idan ya zama da cewa babu 'yan ƙwallon da za su ba da taimako a wannan gurbi ƙwarai da gaske, kamar yadda wannan mai horo sun ke faɗa. To dai Curtis Jones ya ba da cikakkiyar bayani a wannan mataki. Conor Bradley har yanzu da sauransu a cewar Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan lokaci. To shin wai ina aka kwana ne kan maganan contracting Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk da shida wato Mohamed Salah? In gama gaskiya, amma daina maganan Trent Alexander-Arnold yanzu, maganan sabunta contract duka. Rahotannin duka kawai ƙara jaddada komawansa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suke. Shine kawai abin da zan kama maka. A ɗaya gefen ko bayani kan wato contracting Salah, Van Dijk, su bi jerin 'yan wasan, bayanai sun tabbatar da cewa Yanayin tsawon kontragin da aka ba su, shekarun da ake tunanin za su samu akan wannan kontragi shine abin da yake katse ku dangane da sabunta kontragin jerin 'yan wasan guda biyu. Shine kawai bayani. Dan bayanan sun ce Salah shi da Van Dijk ba su gamsu da shekarun ba ne, shi yasa har yanzu ba su sabunta kontragin su a cikin sassanin ƙungiyar ba. Wasu rahotanni ko daga majiya mai tushe sun ce dukansu ma za su bi sahun Trent ne, duk za su yi adabo da ƙungiyar ne kawai a ƙarshen wannan kakan. Na ce dai ko gaskiya mamallakan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sai sun shirya karɓar zanga-zanga ta musamman, saboda fa tabbas magoya baya ba za su ji daɗin wannan abin ba, kuma rikici zai yi girma ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool ɗin ko shakka babu. Kasan me mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal mana. Ƙungiyar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ta duke ta idan aka zo ga matakin lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu dubi bayanai a cikin sansanin Arsenal dan suna shirye-shiryen tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A ji agogon Saje Fulka ya buga ko Allah kaɗai san ƙarfe nawa ne. Idan akwai abin da yake ciwa Arsenal tuwo a ƙwarya a wannan kakan shine maganar raunukan 'yan wasa. Abin nan yana ci musu tuwo a ƙwarya ƙwarai da gaske ko shakka babu. Kaman akuya ne da samu dangan ciyawa na ga maka za ta cinye shi, to abin da rauni ke wa Arsenal kenan. Kai raunin yana musu ɗauki ɗaiɗai ne ma in ga maka. Sai ya zaɓa ma zai ɗauki wanda yake so kawai ya raba su da shi cikin kwanciyar hankali, ba ma abin da ya damu raunin ya tafi ba su waje. Shine ƙalubalen da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta tsinci kanta a wannan matakin a wannan kakar. Arsenal fa tana murna. Bukayo Saka ya dawo. Ya shiga karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham har da zira ƙwallo, ya dasa ƙwallo mai kyau da ka a raga a wannan karawa. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya yi ta kira na ƙwarai da gaske ji jiki. Tabbas yanzu na murmure, ai daga jin murya na ka san dai akwai canji ko shakka babu. Duk da yanzu na fara gwagwarmaya, ina ɗan lallaɓa ne, ina ɗan tangal-tangal, ina tafiya saboda in kai ga matakin da nake so in kai kawai. A ga yanzu haka fa akwai Real Madrid a gabana, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, ga Manchester City. Za mu kai insha Allah. To Saka ya dawo suna murna, sai gashi bayanai sun tabbatar Gabriel kasan karawansa da ƙungiyar ta Fulham a nan ne Gabriel ya fita da rauni ƙwarai da gaske. Gabriel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Gabriel Magalhaes ɗan wasan ba ya samu rauni, shi ma ya ban kwana da wannan kakar gaba ki ɗaya. Ya yi ban kwana duka. Yawa ya tafi shikenan, sai kakan wasa mai zuwa kuma shi kam. An tafi an bar ku a daidai lokacin da kuke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Mudassir Muktar ma mun yi ta tattauna da shi, ya yi ta ba da shawarwarin yadda za a sauya abubuwa saboda a dinga hutawa. Nace dai bari mu gani tukuna. Eh ƙwarai ko da gaske, bara dai mu gani. Ka san yanzu duk hayaniyar da nake saboda ni kaɗai ne ai. Bari in ya wuri zan nutsu. Eh mu je zuwa dai, mu je zuwa, ba dan kaina ba ma za a tilasta min, na sani ai. Yanzu ma kallo na kawai take, mu je zuwa. To a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal ya tabbata cewar dan wasa Gabriel Magalhaes ya yi ban kwana da wannan kakar gabaki ɗaya. Raunin da ya samu rauni ne wanda sai an yi masa tiyata. Idan an yi wannan tiyata zai shiga matakin murmurewa kafin ya dawo ya fara maganar murzali da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a kakan wasa mai zuwa kenan. Wannan kakar kam an yi ban kwana shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Mikel Arteta ya ce wannan kakar ta kasance kamar haka. Gabriel Martinelli ya jinyan watanni 3, Bukayo Saka wata 4, Kai Havertz wata 4 sai kakan wasa mai zuwa, Jesus shi ma sai kakan wasa mai zuwa kamar yadda Arteta ya bayyana. Yace to ta yaya za a yi ƙungiya da tafiyar da kanta irin wannan mataki, da ci gaba da jan zarenta irin wannan mataki da irin waɗannan ƙalubale na raunukan 'yan wasa da dama kamar da mai horo sun ya bayyana. Nace gaskiya alamar tambaya ne mai kyau. Saka ya kasance gwarzon ɗan wasan ka a wannan kakan, ka rasa shi na wata nawa. Har William Saliba ya jinya a cikin sansanin Arsenal a wannan kakar, kawai dai bai daɗe ba ne. Akwai matakin da aka kai wanda Rice ya kasance yana buga ƙwallo ne da rauni a kafarsa. Haka aka yi ta buga wasannin in ga maka da wannan uban raunin a kafar ɗan wasa wato Declan Rice na ƙungiyar ta Arsenal. Bayan nan shi ma ya dawo an ci gaba da tafiya. Fata shi ma ya zo ya nasa jinyan, duk da Fati bai jinya kamar da ya saba ba a wannan kakan. Shine yanzu kuma ya zo lafiya, amma sauran suna ta jinyar raunuka. A gane rauni ba ya kyauta wa Arsenal ko na minti guda ƙwarai da gaske a wannan kakar. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid babu Gabriel Magalhaes ƙwarai da gaske. To sai za a saka Jakub Kiwior. Na ga Arteta yana da jinjina masa ƙwarai da gaske saboda gudumar da yake bayarwa a wannan kakar ƙungiyar ta Arsenal, ba ƙorafi duk lokacin da aka kira shi yana taka rawa ƙungiyar ta Arsenal. Ka san shi lamba da bai dan wasa mai tsaron baya ta tsakiya ba hagu yana da matuƙar muhimmanci saboda yana ba da daidaito idan aka zo ga matakin wannan buga ƙwallo daga baya. Amma dai bari mu ga shirye-shiryen Mikel Arteta yana da karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton a tsakiyar mako ko a ƙarshen makon nan kafin yin lissafin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a tsakiyar mako mai zuwa ƙwarai da gaske. To Magana ce ta ake ta shirin tunkarar Real Madrid ƙwarai da gaske, amma kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ta Real Madrid mu dubi shirye-shiryen da Arsenal take na tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, kamar yadda bayanai suke ƙara fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ko shakka babu. Ka san 'yan matan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun doke na Real Madrid ne ko? In dai ba kuskure nake ba, kusan abin da na gani kenan. Ka san lokacin na fara gani bibi uku uku ba. Ido na ma zauna na kammala shirya bayanai in ga maka zan fara faifan bidiyon yake ƙarya kake, ka kwanta kai bacci. Na ɗauka bacci ne fa, na yi bacci na tashi na ga maka kai abu dai kawai daga baya ina ga ma ba kanta. Sai asibiti ko azumi ban yi ba, ka bari kawai, wallahi na sha wuya, amma dai alhamdulillah, kai Allah na gode maka tunda na tashi na tsaya akan kafafuwa na kware da gaske. To ƙungiyar ta Arsenal shirin su na tunkaran kasuwar musanyar ɗan wasa, bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal tana da cikakkiyar sha'awa na dogon lokaci na cefano Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao, Athletic Club kenan a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa ko da ba shi ba, Arsenal tana nazari ƙwarai da gaske na ganin ta inganta wannan ɓangare na 'yan wasan ta na gaba na ɓangaren su, wato Gabriel Martinelli shi da Leandro Trossard, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Arsenal za ta yi yunkuri a wannan kasuwa musanyar 'yan wasa mai zuwa na ganin ta ƙara inganta wannan gurbi a daidai wannan lokaci. Rahotannin sun ce tabbas da cefano Nico Williams cefane ne mai cike da ƙalubale wanda babu tabbas a cikinsa. Amma dai dan wasan yana da aniyar barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Athletic Club a daidai wannan lokaci. Ku cefano shi, magana ke ta kawai ta kuɗi. Shikenan, ba wani ƙalubale ba ne in dai za ku bashi abin da yake so, magana ya riga da ya ƙare. Kuɗaɗe ne yake buƙata kawai. In za ku iya biyan sa maƙudan kuɗaɗe da yake buƙata ƙarshen kowane mako, shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Ɗan ƙasar Sifaniya ne. Arteta kuma dama 'yan ƙasar Sifaniya yake so, 'yan anguwansu, 'yan gidansu ma cikin kwanciyar hankali, kana iya cewar ƙaninsa ne ma, magana ya riga da ya ƙare. To a cikin sansanin Arsenal ɗin da wasu rahotanni da suka fito. Wasu rahotanni ne na wani ɓangare na bayan fage sun tabbatar da cewar ƙungiyar akwai rahotannin da suke nuna cewar kamar ta samu dama, ta samu izini daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon domin ganin cewar ta tattauna da Victor Gyökeres, ta fara yunƙurinta na kawo wannan ɗan wasa a kasuwar musayar ɗan wasa mai zuwa. Rahotannin sun ce sabon daraktan da Arsenal ta kawo shine mutumin da yake ƙoƙarin fara wannan yunƙuri saboda ya sharan fage wa ƙungiyar ta Arsenal, yana so ta samu 'yan wasa da dama ne akan teburi wanda za ta zaɓa daga cikinsu a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, dan akwai tabbacin Arsenal za ta sai sabon lamba 9 a kasuwar ta musanyar 'yan wasa mai zuwa. Nace to ai shikenan, in yana hange da wurin magana ya riga da ya ƙare. Kaga kafin kowace ƙungiya ta motsa shikenan, Arsenal sai ta motsa ta yi cefane ta hanyar da ya dace da kayan wasa masu nagarta da taimaki kanta. Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a kasuwar ta musanyar 'yan wasa mai zuwa dangane da Nico Williams, Victor Gyökeres, Benjamin Sesko, Alexander Isak duka a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal ko shakka babu. Kai mu karkare ta a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci a wannan ɓangaren. Manyu ma za mu karkare dole, a Manyu za mu karkare da Man City. Dan akwai bayani a nan ɗin ba, amma dai a wannan mataki mu dangana sassanin ƙungiyar ta Real Madrid mu ga menene bayanin da yake fitowa a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. To, ita ma dai Real Madrid ta murza wasanni har guda biyu. Ta murza wasanni ɗaya ɗaya har guda biyu tabbas a ɗan takaitaccen hutun da na tafi na duhu. Ta samu nasarar duke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes ta haye rijiya da ba ta dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin wato Copa del Rey kara wanda ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Ka san me babban abin da yake damuna da Real Madrid maganar gaskiya shine ɓangaren 'yan wasan ta na baya. Billahi lazi na kalli wannan wasan ba an ga maka, na je na kalli wannan wasa da kyau. Na ga yadda Real Madrid take bari ana zira mata ƙwallaye, nace kai akwai rikici mutumina. Gaskiya akwai rikici. Nace su Sani Finisha akwai ƙalubale a gaban sa. Tabbas mun yi ta tattauna da Sani Finisha, ni na ga ran da aka kwantar da ni a gadon asibiti ma Sani Finisha da shi muka fara waya. Muna godiya ƙwarai da gaske Finisha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma dai maganar gaskiya shine Finisha ina gama akwai rikici. Akwai rikici wallahi. Bangaren tsaron bayan nan ba akwai rikici. Ni rikicin ma bai ƙara ƙaruwa ba a cikin lissafi na ga baki ɗaya, sai bayanai da nake gani na cewa watakila ma iya dakatar da Antonio Rudiger a daidai lokacin da ƙungiyar ta Real Madrid za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Bayanai sun tabbatar da cewa a ranar Juma'an nan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta samu cikakken ba'asi daga shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA dangane da hukuncin da aka yanke kan Antonio Rudiger, Vinicius Junior, Kylian Mbappe da kuma Dani Ceballos. Kasan sun nuna wani rashin tarbiyya a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Murnan da suka yi Na ƙwallo da Antonio Rudiger ya zira shine laifin su. Shi kuma Antonio Rudiger ana ganin a wannan wato hukunci da za a furta za a dakatar da shi. Bayan an dakatar da shi, Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Dani Ceballos kuma bayanai sun tabbatar da cewa taron za a ci. Bayan nan sai a saka musu hukuncin cewa idan har suka ƙara aikata irin wannan ɗabi'a, to tabbas za a dakatar da su na wasa guda a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Bayanan sun tabbatar da cewa wato shi ɗan wasa Antonio Rudiger, abin da ya bayan ya zira wannan ƙwallon ana ganin kamar ya ba da tsoro ne. Abin akwai ba da tsoro a ciki, shi yasa za a yi masa wannan dakatarwa na wasa guda. Nace dai gaskiya Real Madrid kun sa kafan wando ɗaya da mahukunta kuma kuna fuskantar ƙalubale gaskiya. Ka gani akwai rashin tarbiyya da mutane idan sun da rashin da'a ana dakatar da su, wanda tabbas ina fahimtar irin wannan bayanan. Amma na su duka murnar zira ƙwallo ne fa, maganin gaskiya. Wannan guje-gujen da suka yi ne shikenan suka je dan yi wannan zari ido yayi kamar zai yanka mutum da wato hannun sannan ya dan saka wuyansa. Mutane da yawa suna yi. Rasmus Højlund zira ƙwallon sa murnar da yake abin da yake kenan yawanci, duk da shi baya zare ido kamar yadda Antonio Rudiger ya zare. Ku dai ku ce mana kawai dan baki ne ana so a ci zarafin mu baƙaƙe kawai shikenan. Maganar gaskiya. A to shine dai. Amma bari mu jira mu ji ba'asin daga bakin shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai wato UEFA a daidai wannan lokaci. Amma na ga maka ɓangaren tsaron bayan nan billahi lazi akwai rikici. David Alaba ba shi kaɗai ya ci gida sau biyu, maganar gaskiya a saboda Allah ta yaya za a kai kaɗai ka ci gidanka sau biyu a maganar gaskiya. Aurelien Tchouameni babu shi a wasan farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Tchouameni babu shi saboda yana fuskantar dakatarwa shi ma sakamakon katin gargaɗi da ya karɓa na biyu a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Amma karawansu da Leganes ɗin nan fa Mbappe ya yi ƙwallo. Kamar da Mbappe yana kan ganiyan yanzu wallahi. Mbappe yana kai idansa idan zare ne shi kawai. Zai jika muku aiki ba ma abin da ya dame shi na ga maka. Cikin kwanciyar hankali zai muku abin da yake so ka a wuce wajen. To shine dai. Amma na ga maka rikici ya kare a ɓangaren tsaron ba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Fatan su duka yana kan ɗan wasa Raul Asensio ne yanzu, musamman idan ya zama da cewa an dakatar da Antonio Rudiger daga murza wannan wasa ko shakka babu. To wasa ɗaya ne ta kai, zai buga wasa na biyu lokacin da za a dawo filin wasa na Santiago Bernabeu. Amma idan sun muku barna a can Emirates ba, shine abin da zaka zauna ka tambayi kan karka ce akwai wasa na biyu, akwai wasa na biyu, akwai barnan da in an muku fa wasan farko, wasa na biyu sai a hankali. Kwarai ku da gaske, duk da ita ma Arsenal ɗin tana fuskantar nakasu na rashin ɗan wasa Gabriel, amma dai a barka a ce da Jesus Vallejo da Kudu da David Alaba. To kashi dai ka san matsalar wannan shegin raunin in ka tafi fa kenan ba. Yawanci musamman irin wanda suka haura 30 30 ɗin nan, irin su Alaba. Alaba yanzu kun dinga tsine mar kenan. Saboda abin da zai ta yi kenan kawai har ranar da Allah zai rufa mar asiri ɗauki takalman sai ciya ban kwana ya bar buga leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kenan. Amma haka za a yi ta tafiya sai dai addu'a kawai. Kuma gashi Carlo Ancelotti san sai yake yin da kasan shi ya aife shi haka yake sasa, saboda sun yi aiki a Bayern Munich, sun yi aiki a baya. Kuma matsalar shine wannan rauni idan ka tafi Allah ba za ka ƙara dawowa kan ganiyan kai da aka san ka ba, sai dai ka lallaba ka zo kusa da irin wannan. To yanzu ma yana buga ƙwallo ne da tsoro a ransa na wannan raunin har yanzu. Kaga shi Eder Militao da tsoron a ransa ma zai koma sabon rauni kuma kuma irin wannan raunin na hallaka gwiwa shine babban inda damuwa yake a cikin sansanin ƙungiyar Real Madrid. Akwai aiki a gaban mutumina Carlo Ancelotti, zai sha ashariya, zai sha zagi, amma mu za mu iya ƙoƙarin mu na kare shi. Kallon ƙwallo na je ba da daddare na fa kallon na ga maka aka tashi bayani kan Carlo Ancelotti ana zagin sa, ni kadai na shiga na kare shi. Ka san kuma dama wanda ya san abu da yake da baki ya iya magana sai a hankali. Haka na je na ci su da yaƙi gaba ɗayan su billahi lazi. Daga ƙarshe duk sallama mun suka ce dai kawai ina da abin da yasa nake son sa saboda wani dan Barcelona. Nake musu a'a, ni aiki nake, aiki na kenan. Shi yasa na kare shi. Kuma ba wai hayaniya ne na cewa na ba su bayanai da hujjoji da bayanai dalla dalla ne na warware zare da aba suka gamsu da abin da na gaya musu. Kamanta Carlo Ancelotti gogaggen mai horaswa ne wanda ba wanda isa ɗauke wannan daga gare shi, kuma yanzu ne zai tabbatar muku da nagartansa. Kumanta babu ƴan ƙwallon da zai saka ma wanda zai kwafsa a waɗannan wasannin. Yawwa babu masu. To a cikin ɗakin canja kayan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shirye-shiryen tunkaran Barcelona shine abin da aka shiga yi cikin kankanin lokaci kawai. Ba tare da ɓata lokaci ba yana tabbata Barcelona ta samu wannan tikiti na tunkarar Real Madrid a wasan ƙarshe, to sun riga sun shiga shirye-shirye. Yawwa don rahotannin sun ce lissafin sa ɗakin canja kashi ne idan har za su iya gogawa tare da Barcelona na mintuna 60 ya zama da cewa an yi gasa tare da su a wannan karawa, to suna iya lashe wannan wasa na wato ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Nace wannan bayanin mu bar shi tukuna.
Mu bar wannan bayanin tukuna, Allah ya kai mu lokacin ƙarshen wannan watan ne yayi. Idan lokaci yayi sai a zauna a ga ya ne abin zai kasance. Shin Real Madrid za ta iya gasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ko ba za ta iya ba? Amma dai a wannan mataki mu mai da hankali kan abin da yake tafi a gaban mu, wasanni da ƙungiyar ta Real Madrid za ta ci gaba da murza. Mutumina, ba wai fa rikicin ya ƙare a ɓangaren tsaron baya ba ne ba, akwai rikici kuma. Ka san Thibaut Courtois yana rauni. Yawa, ni ban ma san yaushe Courtois ya samu rauni ba. Ka san ni yanzu abubuwan kamar yadda na faɗa, ina bin su ne saboda sun gudu, nake bin su in kama su. An ce Thibaut Courtois yana rauni. Bayanan sun tabbatar da cewar ma yana fuskantar ƙalubale ne na rasa karawansa a ƙarshen makon nan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia. Amma yana aiki ne tukuru domin ganin cewa ya shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To nace okay, shi yasa mai tsaron raga Lunin ya kama kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a gasar cin kofin Copa del Rey kenan. Kafin in ƙara gaba sai na ga bayanan da suka tabbatar da cewa wai shi ma Lunin ɗin yanzu ya samu rauni. Jinya zai yi har na makonni 4 kafin ya da a ci gaba da fafata wasanni da shi a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Amma rahotannin sun ce wai shi yanzu ya shirya a yi masa allura. Zai yi allura ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia, wanda wannan allura yana ƙara sa raunin ya munana idan ya buga wannan wasa. Daga nan kuma wataƙila shi ma ya ban kwana da wannan kakar kenan har zuwa ƙarshen ta kafin ya dawo ya ci gaba da murzale da wannan ƙungiya. Na ce to kaga fa za a yi bi babu kenan. Ba 'yan wasan babu mai tsaron raga. Kaga dai ko ba komai yanzu mun samu uzurrurruka wanda za mu kare Gwaska Carlo Ancelotti. Magana ta gaskiya. Yawa, babu 'yan wasan ba mai tsaron raga, ba Aurelien Tchouameni. To da wanne za mu ci? Kylian Mbappe, Vinicius Junior da shi da Jude Bellingham kawai muke da su. Amma ka san Madrid suna da hatsari? Wallahi Madrid suna da hatsari, maganan gaskiya. Kaga karawan su da Real Sociedad ɗin nan, lokacin da Real Sociedad suka zira ƙwallo, da Real Madrid ta sa ƙwallo, ƙwallon da Jude Bellingham ɗin nan ya zira, wannan shine tabbatar maka da wane ne Real Madrid cikin sakan guda, ko in ce maka cikin 'yan daƙiƙoƙi kaɗan. Wannan ke tabbatar maka da waye Real Madrid ƙungiya ne wanda cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya hallaka ka saboda nagartan 'yan wasanta. Ka kalli abin da Vini ya karɓi ƙwallo kawai ya fita yana saro ta Jude Bellingham ya zira a raga. Na ce Real Madrid kenan wanda muke kallon, nace musu ga Real Madrid nan an nuna muku ita kai tsaye cikin ƙanƙanin lokaci. Ka ji tsoron mutanen nan na ga maka. Haɗa balance, haɗa balance. Rauninsa shi ma fa lissafi ya sauya na ga maka. Rahotannin suke wai raunin ana tunanin ba yanda ake tunanin sa a baya ba ne, ba haka ke a raunin munin sa yafi yanda ake tunani. Rauni ne wanda ake ganin watakila dan wasan yana fuskantar ƙalubale na kasadan cewar zai yi jinya fiye da yadda ake tsammani ma. Watakila ma ya fuskanci koma baya idan bai bi a hankali ba. Shi yasa aka bayyana cewa yanzu Dani Ceballos ya shiga lallaba raunin nasa ne a hankali a hankali saboda kar ya masa hanzari, kada kuma ya zama da cewa ya masa sauri. Zai lallaba kafar ne saboda ya lallaba har ya samu ya tsallake wannan mataki da ake ganin akwai hatsari kafin ya dawo ya ci gaba da murzale da wannan ƙungiya. Nace to dai lissafin bai kare ba tukuna, amma zai kare idan wato wannan mataki na Dani Ceballos ya riga ya wuce. Yana son buga kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya kwantar da hankalinsa. Ka san me? Mu gudu daga Real Madrid ɗin nan gaskiya. Ya ishe sa haka. Yanzu bara mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da Manchester City, sai kawai mu tattare ina mu ina mu, sai mu koma gida mu kwanta mu bacci kawai dan dare yayi gaskiya. Manchester United filin wasa na Old Trafford, tabbas na kalli karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a filin wasa na City Ground. Na kalli wannan wasan. Bayan an tashi a wasan kuma bayanin da Ruben Amorim ya zo daidai da abin da nake tunani dangane da wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Duk da gaskiya na ji musu takaici dan kasan lokacin da aka tafi hutu na yi ta gargaɗin cewa an tafi hutu a daidai lokacin da Manchester United ba sa buƙata. Dan kasan ƙungiya idan ya zama da cewa ta dan samu wannan wutan ya dan kama, to ba ta so abin da zai zo ya kashe wannan wutan. Wutan sama da kwana 10 kuma babu wutan da ba zai iya kashewa ba a ko ina ne a duniyar ƙwallon kafa. Abun tabbas bai wani kawo koma baya Manchester United, bai kawo na kasu ko na minti guda ga ƙungiyar ba gaskiya. Inda suka samu matsala kawai shine wannan matakin na zira ƙwallo. Amma United ta mamaye wannan kara, duk da Nottingham Forest ƙungiya ne wanda za ta ɗauki ƙwallo dama ta baka da ce maka ka riƙe ƙwallo, mu za mu tare gida ne kuma ba za ka zira mana ƙwallo ba. Abin da ya faru kenan a wannan wasan. Amma abin da ya dame ni shine ta ya aka Manchester United ta samu ƙwallaye da ake tsammanin ta zira har 2.27 kuma bata zira ko ƙwallo ɗaya ba. Wai Harry Maguire ne shigo daga benci ba, ya samu a ƙwallaye da ake tsammani ya zira wanda ya haura ƙwallaye da ake tsammanin Rasmus Højlund da zira a wasanninsa kusan guda 15 da suka gabata. Yace inna lillahi. Rasmus Højlund din da ya zira ƙwallo a wasansa da Leicester City kafin hutu, ya je zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. Shine ake wannan bayanin gabaki ɗaya kansa. Magana ta gaskiya shine Amorim ake akwai ci gaba, kuma akwai wannan ci gaba. Yanayin riƙe ƙwallon su, buga ƙwallo daga ba su fito da shi, yanayin tada gidansa a wani mataki, duk wannan kana gani kaga ƙungiya wanda take ƙara fahimtar lissafin sabon mai horaswanta. Amma kuma inda babban damuwa yake a wannan mataki shine waɗannan 'yan wasan gaban. Kai ranar da ni ma ni da kaina ma na ja haushin Garnacho, saboda na gane shine mutumin da zai sa tabbas aiki ya ci gaba da yin wahala. Saboda kare Ruben Amorim gagarumin aiki ne a wannan mataki, saboda yanayin ƙalubale da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United suke saka shi a ciki. Magoya ba za su yi ta sanya alamar tambaya, me matsala, me matsala? Kana da Garnacho ka ai shine matsalan gaskiya. Garnacho da ba zai iya haba mala, haba da Allah. Kayan takaici, kayan haushi, gabas zai mu kudu da arewa, kai ban san ya ni ba wannan manyan nasu na ga maka su manya, wallahi tallahi wannan ƙungiyar kashe mutum za su. Da ban da lafiya ne da je kallon su, ai da mugu bayan su al'aradu da na rasu. Da na rasu ma zan ba ma kira da muka dan tattauna da shi dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da sauran abubuwa. Manyan ma kira ni shi da kansa lokacin ma ina asibiti ne ma ana saka wani allura wani waye, kai ka bari kawai, ka bari sai addu'a. Amma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ina ga maka tabbas dole ne Amorim ya shiga lissafin yadda za a ya shawo kan lamura. Na kalli bayanin ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar wanda ya shafe shafuka, ya karaɗe shafukan sada zumunta. Wani ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar wanda yake bayani a shafin ƙungiyar na United Stand a turanci. Sunan shafin nasu kenan, yana ta zagin Bruno Fernandes. Bruno Fernandes ya ba da tallafin zura ƙwallo da ƙwallaye da zura a wannan kakar ana lissafin 31. Ya ce 8 daga cikinsa akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City ne, ya yi biki akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton, ya yi nawa akan Ipswich Town, duka dai kusan guda 19 akan ƙananan ƙungiyoyi ne. Na ce to yanzu gashi karawansu da Nottingham Forest. Bruno bai zura ƙwallo ba, ba su ci wasan ba. Bruno bai ba da tallafin zura ƙwallo ba, ba su ci wasan ba. Na ce to wai a tawagar United ɗin ma gabaki ɗaya a duk wasannin da suke buga, waye ne yake wani abu ma da zaka iya gani ka ce gashi bayan Bruno? Na ce ka san matsalar mutane, wasu abin da Allah ya ba su ne suke wulakantawa, wani kuma yana gefe yana hange. Yau da Bruno zai bar Man U, ka san me ake kira da kwandon shara? Ƙungiyar kenan. Da dai a zo a ta zuba shara kawai a cikin sansanin ƙungiyar, ba wani sauran wani abu da ya rage. Amma Bruno ne idan aka zo aka gan shi sai a ce nan ba kwandon shara ba ne, sai a ƙara gaba da sharan. Shi kaɗai ne bambancin. Yau idan ya fita ya bar ƙungiyar Aradu shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Ya je wata ƙungiya wanda za su ba shi kofuna, su ba shi irin abin da yake so, shikenan. Hankalinsa ya kwanta. Amma na gaya maka wannan ƙungiya ta Manchester United tabbas akwai gagarumin aiki a gaban Amorim wajen shawo kan matsaloli na maganar zura ƙwallo. Garnacho bai san me yake ba. Rasmus Højlund sai a hankali. Joshua Zirkzee ba lamba 9 ba ne. Rufin asirin su yanzu shine kawai su shiga sallah da salati suna addu'o'i saboda dan wasa Amad Diallo ya dawo. Kawai shine abin da zan ga maka a daidai wannan gabar. Saboda mai horaswa Ruben Amorim ya ƙara jaddada cewa yana da tabbacin Amad Diallo zai dawo a wannan kakar, amma kuma ba shi da tabbacin shin wani takamaiman rana ne Amad Diallo zai dawo domin ganin cewa ya ci gaba da murza leda ga ƙungiyar. To shi ne lissafin a cikin sansanin Manchester United idan Amad Diallo zai dawo, tabbas Ruben Amorim zai samu sauƙi wajen ceto ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan kakar, musamman a gasar cin kofin Europa. Mutumina suna buƙatar gasar cin kofin Europa nan su samu nasarar lashe shi, amma kuma in ba Amad Diallo waye zai ci ƙwallon? Bruno Fernandes shi kaɗai nauyin yayi masa yawa yanzu, saboda tabbas tsoho ne shi, kasan ɗan shekara 30 sa'an manya ne, abubuwan sai a hankali, abubuwan sai a hankali. Ƙwarai ku da gaske ai bi shugaban magoya ma tabbas ya lalube ni mun tattauna, yanzu ka ji ni garau nake ai. To babu lokaci, Amorim ya sani ba shi da wani dogon lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United da yake da shi wanda zai zauna ya ta aiki don ya shawo kan lamarin wannan ƙungiya. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City idan za mu karkare a gurguje, tabbas bayanai sun tabbatar da cewa Erling Braut Haaland shi ba zai yi jinyar makonni 5 zuwa 7 kamar yadda bayanai suka tabbatar. To City za ta iya samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru tare da lashe gasar cin kofin FA babu Sadio Mane, Erling Braut Haaland ba. Kasan shine wanda yake zura ƙwallon ai. To idan baya nan ya abin zai kasance? Akwai Umar Marmoush, akwai Marmoush, akwai menene sunansa Jack Grealish wanda shi ma na gada kan matakin zura ƙwallaye, ga Savinho a cikin sansanin ƙungiyar gabaki ɗaya, ga Jeremy Doku shi ma. Amma bara mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance. Oscar Bobb shi ma ya dawo ƙwarai da gaske, wanda tabbas mai horaswa Pep Guardiola ya tabbatar da cewa waɗannan wasanni da suke gaban City wasanni ne masu muhimmanci mutumina, guda 8 masu matuƙar amfani wanda babu ƙofar tafka kuskure ko na minti guda, sai sun ƙara jajircewa domin ganin cewa sun tsira da mutuncin su. Ka san me? Mu ci gaba kawai a faifan bidiyo na gaba. Yanzu na riga na ƙare. Mu tashi daga Manchester City.
A ranar Juma'a ƙwarai da gaske. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai anjima.